Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Sai wanda ya jagoranci kawo muku wannan labari, Abba Effect. Ka duba, tun da ta tafi ko leƙo mu ba ta yi ba. Nan kuwa Shehu murna yake yi saboda ya cinye wa Salma gadon ta kaf, gonaki, fili da wasu kadarori da babanta, wato yayansa, ya mutu ya bari. Haka ɓangaren mahaifiyar Salma, su in dai ba wani abu zaka ba su ba to baka da mutunci a idonsu. Komai a ba su. Idan ka ga ana washe maka baki to sun san zaka ba su wani abu. Ita kanta Kairat, wato babar Salma, ta bar sarƙar gold da raƙuma 5 tare da gona, amma tuni suka je Nijar suka siyar da su da komai, suka handame kuɗin kaf, tunaninsu sun ci banza. Salma ai yarinya ce. Duniya kenan. Dangi a gyara hali. Ɗan uwanka na jini ya mutu ya bar yara amma a rasa mai riƙe su. A cinye musu gado kuma still ana zaluntar su. Haffa har da hawayen ƙarya haka kowa ya tashi da tsanar Salma mai tsanani, dangi da kuma mariƙanta. Su Ummita haka suka dawo rigarsu. Ransu fari ƙal, sun gama fita daga zargin dangin Salma da na mutanen gari. Washe gari suna tashi da safe Abba ya ɗaga ƙasan filo nasa ya ga kuɗi sababbi 'yan dubu-dubu har naira miliyan 1. Daga sama ya ji muryar na masa magana cikin nutsuwa an ce, "Kuɗin shanunka, ka siyo shanu ka ci gaba da kiwo, haka ma kuma arzikinka zai bunƙasa tunda ka rabu da mai ƙashin tsiya." Abba ya rasa inda ya ji magana, ji ya yi kamar a kunne aka raɗa masa, amma ya ce yadda ya ji haka zai yi. Nan ya tafi kasuwa sai ga Abba da shanu har bakwai, maza da mata. Ya siya musu kayan abinci da yawa, ya yi musu ɗinkuna sababbi, ya samu ya siyi gona har biyu na noma. Daga nan ya ci gaba da kiwonsa cikin nishaɗi da jin daɗi, arziki ya ƙaru. Tun daga wannan rana Abba hanyoyin samu suke buɗe masa. Mutane sai murna ake taya shi cewar gwara da ya rabu da Salman tsiya. Kar fa ku yi tunani Affa da Ummitu aljanu suka sa su aikata hakan. Rabuwa da Salma da zaginta. Ba ruwansu a nan, da gaske suka yi wannan abin. Hali ne na ɗan adam, dama yana faruwa. Dama Rahil kuma ya ce ba zai bar su su yi arzikin da za su nemo wa Salma magani ba. Gashi sun ce ba za su bar ma Salma ta shigo musu gida ba. Shi yasa ya ba su kuɗin da ya lashe musu, ya biya su arzikinsu ya dawo. Sai suke ganin dama Salma ce mai ƙashin talauci, ita ta jawo musu. Allah sarki, Salma tana hospital na Na'im, hankalinta yanzu kuma ya yi gida. Babu wanda take tunani sama da Ummitinta da Affa tare da 'yan uwanta na Borno. Yanzu kam ta ce ta gaji da ganin Rahil, dole ya sa a kai ta ƙauyensu ta gano lafiyar su Ummitu, domin ba ta da kamarsa a duniya. Su Momi sun dawo daga ziyarar 'yan uwa a Kebbi, kullum sai sun zo duba Salma da kayan dubiya iri-iri. Irfan yana yawan zuwa su sha hira da Salma, yana jin shirmanta. Ƙarfe 10 na safe Na'im ya shigo room ɗin Salma cikin hospital, sanye yake cikin light blue shadda, ya sha kyau. Kayan Hausawa suna masa kyau, sai ƙamshi ke tashi. Mutane ana ta faman kallon Bature da kayan Hausawa. Salma sai da ta kalle shi ta ƙara kallonsa kamar ta cinye shi. Haka take ji. Harara ya watsa mata, yau 'yan wulaƙancin da rashin mutunci ne a kansa. Fuskarsa ba rama ya ce, "Tashi mu tafi." Zumbur ta dawo daga tunanin da ta lula. Bata ɗauki ko tsinke a kayan da ya siya mata ba. Sai rigarta da ya ganta da ita da farko, ita wata nurse ta wanke mata ta goge mata ta bata ta sa a barta. Sai bakin ɗan kwalin da ta ɗauka cikin kayansa ta yafa a kanta. Duk da bata yi kwalliya ba amma ta yi kyau, ta ƙara fresh. Ɗauko kayanta, ɗauko kayanta, ɗauko kayanki ne fa. Ni ba na so, ina da su a gida wanda suka fi wannan kyau ma. Rahil ya siya min. Rahil ɗin da ya barki a wahala, ga cikinki ya fara girma, kalli ana ganin sa a rigarki kaɗan, amma ko zuwa baya yana duba ki. Ai gwara ni Na'im da Rahil. Ƙwalla ta cika mata ido ta ce, "Wallahi gwara Rahil ɗina ya fi ka." Ok, kin gane kenan yanzu ba Rahil ba ne ni. Rahil ne mana kai, amma mugu ne wancan mai kirki mai sona. Sai ka dinga zuwar min a fuska biyu. Wai wa za ka yi wa wayo yaro?
Bai san sanda murmushi ya ƙwace masa ba. Ni ne yaron? I, yaro mana, ɗanye ma da nawa. Ɗanye ma da nawa ka girme ni? Ta wani curo baki ta gaba yana binta a baya, sai kallon hips nata yake suna ta rawa. Mota security nasa ya buɗe masa ya zauna a baya, ta zauna a gefensa, driver ya ja. Security suka ce, "Oga, wannan ƙauyen ya kamata a ce a yi escorting naka haka." Haka Momi ta ce. "No need, ku je da sauran cars ɗin gida. I will talk to her, never mind." Okay sir, suka tafi. Su ma driver ya ja su sai hanyar Abuja can rigar su Salma. Sai murna take yi za ta ga Ummitu da Affanta. Har waƙoƙi take rerawa. Ita ce ke nuna hanyar ƙauyen nasu, sai ga su a ƙofar gidan Affa. Na'im ya sha kallon rigar Fulani, ƙauye daji sosai, ana rayuwa a ciki, sai baza ido yake. Salma ta ce, ɗan ƙauye kawai, ba a saba da ganin haɗaɗɗen gari ba sai yau. Ai sai ka tashi an zo. Dariya ya sosai, wai nan ne haɗaɗɗen gari. Cike da murna ta buɗe mota har da wani durowa ƙasa kamar kondakta. Tana miƙa da hammar gajiya. Mutane nan take 'yan Fulani suka baibaye motar ana kallo. Nan aka gano cewa Salma Living Things ce ta dawo daga yawon karuwanci. Bariki ta yi riba, har da Bature ta zo yanzu da Turawa take harka, cewar mutan gari. Mata da maza an cika ƙofar gidan Affa ba masaka tsinke, tuni labari ya kai kunnen Affa da ke wajen kiwon shanu. Ummitu ma haka nan ta bar girkin da take yi ba mayafi ta fito. Salma ta ƙwalla ƙara tare da faɗawa jikin Ummitu. Ummitu babu ɓata lokaci ta jefar da Salma tare da kwaɗa mata mari lafiyayye, abinda bata taɓa yi ba. Na'im da ke tsaye jikin mota ba shiri ya zaro ido waje.
Ummitu tana kumfar baki ta ɗame wa Salma riga ta ce, "Jama'a, kowa ya matso ya sha kallon ƙaton cikin da ke jikin Salma. Kowa ya shaida cewar karuwanci take yi, karuwanci ta ƙara yin wani cikin, ba zai wuce wannan baturen ne ya yi mata ba." Na'im ya gane me suke nufi, cikin gwarancinsa ya ce, "Mommy, ina son iskanci but me I'm not." Kafin ya ƙarasa Ummitu ta ƙwalla da ƙarfi tana salasi, "Kun ji ko? Bayan Allah, ko kunya babu, wai yana son iskanci." Sai mutane suka fara tsinewa Salma da Bature Na'im cewar 'yan iska, kwarto da kwartuwa, ana musu ihu sosai, an fara watsa musu ƙasa ana zagi. Na'im mai halin Turawa so yake lallai sai ya kare kansa kar a zarge shi. Ya ƙara cewa, "A tsaya please." Da ƙarfi ya ce, "Ni ina son mata, ina son na yi iskanci, kuma ni ina son iskanci, amma ni ba." Tas! Abba da ya ƙaraso ya wanke Na'im da mari, nan take gefen fuskarsa ya yi jajir ya kumbura. So yake ya faɗi gaskiya, wai yana son iskanci da mata amma shi bai taɓa iskanci ba. Ba ɗan iska ba ne kuma bai yi wa Salma ciki ba. Salma abin ya fi ƙarfinta, ta kasa gane kansa Abba. Tunaninta kawai ɗan fushi suka yi da ita. Ta je wajen Abba ta fara ba shi haƙuri, ya samu ya sa sanda ya make ta, ta faɗi ƙasa, sai da ta daina gani na wani lokaci. Tana tashi Abba ya ce, "Daga yau babu mu babu ke. Ki ƙaddara ba ki taɓa sanin mu ba. Wallahi na ƙara ganin ki ƙofar gidana sai na yi miki gunduwa gunduwa." Ummitu ma ta ɗaura da, "Yanzun kam ba ma son ki, jaraba mai farar ƙafa. Kin jawo mana talauci, karuwar banza, Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu mun farfaɗo. Za ki ƙara dawowa ki jefa mu a cikin uku, ki je can ki ci gaba da duniyancinki." Fu Ummiti ta shiga gida, kaf kayan Salma dama ta haɗa su har soson wanka. Duk akwatunanta sun kai 12 na zamani. Ta watso mata su waje, ta ce, "Maza ku bar mana gida kafin mutan gari da mai gari su jefe ku daga ke har baƙin naki." Abba ya juya ya tafi wajen kiwon shanunsa cike da tausayin Salma saboda ba ƙarya a zaman tare, dole sai sun shaƙu da juna. Amma yana tuna talauci da halin da ya taɓa shiga sanadiyyar Salma, kawai sai ya ji farin ciki ya ji ya tsane ta. Ummitu kuwa tana shiga gida Salma ta bi ta a baya tana kuka wiwi kamar me, tana ba ta haƙuri. Har durƙusawa take yi ƙasa tana riƙe ƙafafunta tana kururuwar kuka tana gunji. Duk ta cika unguwar, ta dinga birgima a ƙasa tana tsala ihu tana so su yafe mata ba za ta ƙara ba. Amma ina, bin Ummiti ta cikin gidan tana roƙo, amma Ummiti ta rufe ido ta jawo ta kamar wani kayan wanki. Tun daga cikin gida ki a ƙasa ta watso Salma waje. Salma za ta bi ta again, Ummiti ta sa ƙafa ta harbo ta baya. Duk mai imani sai ya tausaya wa Salma a wannan lokacin. A wajen ta tsuguna tare da dunƙulewa waje ɗaya. Na'im takaicin sharrin da aka yi masa ta dalilin Salma ya sa direba ya ce su yi tafiyarsu, matsalar su ce.
Mutane duk suka watse, sai Salma kaɗai a ƙofar gida ta dunƙule waje ɗaya tana kuka. Na'im har sun yi nisa ya ji hankalinsa bai kwanta ba yadda ya ji tausayin Salma. Direba ya sa ya juya su koma ƙauyen, shi kanshi direba ya ji daɗi. Kaga dakto mai imani. Suna komawa Salma ya hango ita ɗaya a ƙofar gidan ta dunƙule tana kuka. Akwatunanta a gefe a watse. Direba ya fito ya kwashi akwatunan ya zuba a boot. Na'im ya je gaban Salma ya riƙo hannunta, sai lokacin ta ɗago fuskarta ta kalle shi. Amma sai da ta yi murmushi saboda ƙauna. Ƙaunar ganinsa take, Rahil ne. Nan take ta faɗa jikinsa tare da rungume shi tana ta kukanta. Ya lallashe ta tare da cewa, mu je na kai ki Borno State wajen danginki. Kar ki sa wa kanki damuwa, abin zai ƙara rikice miki. Okay. Hawayenta ta share ta shiga motar, kamar ɗazun suka juya motar su tare da barin ƙofar gidan Affa. Ganin Salma da gaske ta tafi sai da Ummiti ita ma ta hawaye da kuka sosai na shaƙuwar zaman tare. Amma dai ai sun huta a ganin su. Direct airport driver ya kai su, cikin kayan Salma akwati ɗaya suka ɗauka. Ya yi musu booking flight, ya ce wa driver ya koma gida ya kai masa dukkan akwatunan Salma. Part ɗinsa kuma ya ce wa Momi ya tafi business meeting Borno State. Zuwa can dare zai dawo. Salma dama Rahil ya sa ta saba da shiga jiragen sama. Ya koya mata komai. Tana kusa da Na'im a seat ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa. Bai hana ta ba, don Turai ta ratsa shi, ita kuma gani take fa Rahil ne. Suna sauka taxi lafiyayye ya ɗaukar musu Dove har gidan su Salma. Gaskiya talakawa ne dangin Salma, cewar Na'im a ransa. Malam Musa da Shehu suka tara a ƙofar gidan saman tabarma ƙatuwa suna hirar zumunci. Dama dukkan cikin gida ɗaya suke. Gidan yawa gabaki ɗaya family, kowa da wajensa. Suna ganin Salma da Bature suka miƙe tsaye. Malam Musa ya ce, Salma, ina ganin ki mai hankali, ashe abin da abbanki suka faɗa mana gaskiya ne? To maza sawun ƙafarki ki bar nan. Ba mu ba ki, munafuka. Simi simi, cewar Shehu. Wanda ya haɗa zumuncin ya raba tunda baya raye. Ai ba dole ba, ki je can ki nemi danginki ba mu ba. Au, har wani cikin kika ƙara zuwa da shi? Mu ga 'yan iska ko saboda kin raina mana hankali har da zuwa ma a gabanmu da Bature. Na'im zai yi magana kenan Malam Musa ya ce, a ɗinka mai jan kunne, ka kiyaye mu. Wato ka koyo Hausa don ka zama munafiki ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.